Ya kai jariri, muna jan kunnanka, muna ƙwanƙwasan kanka, ka yi ƙoƙari, ka daure, ka dage a lokacin da za ka bar duniya a samu vice versa. An gane vice versa? Ya zo yana kuka, mutane suna me? Suna dariya. To yayi ƙoƙari sanda zai bar duniya a samu vice versa. Ya tafi yana dariya, mutane suna me? Suna kuka. Ana samun mutumin da zai mutu, idan ya mutu mutane murna suke, suna murna, suna alhamdulillahi Allah ya raba mu da matsala. Haka aka so? Haka aka so? Ba haka aka so ba, wai kanin miji ya fi miji kyau. Amma idan ya zamana zai tafi zai bar duniya, in dai ya yi nagarta a duniya, ya yi aikin ƙwarai, ya kyautata ma maƙota, ya kyautata ma iyayensa, a masallaci ba a bar shi a baya ba, wallahi sanda zai bar duniya, zai bar duniya da yana dariya, zai bar duniya yana murna, zai bar duniya Allah ya yaye masa wani shamakin da da an sa mai shamakin. Ranan da zai bar duniya Allah zai yaye mai shamakin, yana kallon mala'iku, yana kallon mala'iku, mala'ikun rahama. Mala'ikun kuma suna tattaunawa a gabansa, suna kwantan masa da hankali. Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Gashi a kwance zai mutu, ku da kuke jinyarsa ba kwa ganin mala'iku, shi kuma Allah ya hore masa yana ganin mala'iku su ne masa magana, saboda mutumin kirki ne. Suna ce masa Allah ta khafu wa la tahzanu, bawan Allah, bawan Allah, kakka ji tsoro, kakka yi tsoro a yau, wala tahzanu, kakka yi bakin cikin barin kamfanoninka, motocinka, karka yi bakin cikin barinsu, matanka, kakka yi bakin cikin barinsu, ‘ya'yanka, kakka yi bakin cikin barinsu. Ba bakin ciki tare da kai, kai ba tsoro tare da kai, ba bakin ciki. Me yasa? Wala tahzanu, wai aka ce masa wa abshiru. Mala'iku suna ce masa abin da zai ƙara zare ma bakin cikin shine albishirinka. Ga ka kwance zaka mutu, mala'iku suna ce ma, suna kwantar ma da hankali a lokacin da kake cikin tashin hankali, suna ce maka kar ka tsorata, kar ka tsorata. An gane? Karka yi bakin ciki, ba tsoro ba bakin ciki. Sai suke ce ma albishirinka. To me zaka ce in suka ce ma albishirinka? Wace amsa zaka ba su? Albishirinka. Sai ka ce me? A nan yanzu an ce ma albishirinka, me kake cewa? Goro. To a yanzu an girma goro, sai dai dabino. To shi wannan albishirinka aljanna zaka ce musu, albishirinka aljanna, tunda albishir ɗin aljanna za su yi ma, za su ce ma wa abishiru bil janna, muna ma albishir kai ɗan aljanna ne. Kenan mutum da bakin cikin tahiya. Shi ya sanya wanda suke jinyan mara lafiya a lokacin da ya mutu, sai kaga idansa yana kallon sama, bakin shi a buɗe yana dariya. Me yasa? Mala'iku sun ce albishirinka kai ɗan aljanna ne. Akwai kuka tare da shi? Akwai bakin ciki tare da shi? Akwai damuwa tare da shi? Yana cikin farin ciki. A lokacin mutane suna zuwa sa ga rai yayi halinsa, ga ido yana kallon sama, ga baki a buɗe yana dariya. Mutane murna suke ko kuka? Eh, kuka ake yi. In mutum ya mutu murna ake? Shi ne ke murnan ya tafi. Su ko mutane suna kuka, ayya wane mutumin kirki, mun rabu da mutumin kirki, ayya ayya, a dinga kuka, ana zubar da hawaye, ana cikin damuwan an rabu da shi. Ba haka ba ne? To kaga ya zo yana kuka ana dariya, ya tafi yana dariya ana me? Ana kuka, ana kuka. To haka kai ma shugaba, lokacin da zaka zo ɗakin shugabanci ko kujerar shugabanci ko ofis, ka yi ƙoƙari ka shigo ana murna. An gane? Alhamdulillah, wanda muka zaɓa shine ya ci. Alhamdulillahi, tsintsiya ta ci. Alhamdulillahi, lema ta ci. Wanda kuka zaɓa shi ya ci. Wanda ka dangwala mawa ya ci.
Bakin ciki kai za ka yi ko murna? Wallahi murna za ka yi. Ya shigo ofis ya zanna, sai ya ma Najeriya ko ya ma yankinsa abin da ya dace. A lokacin da aka ce to yanzu shekaran shi 4 ta wuce, ta ƙare, an yi zaɓe, yanzu ba shi ba ne zai koma ofis gobe. Mutanen da suka zaɓe shi, in dai ya yi aiki, aiki nagartaccen aiki, murnar tafiyan shi suke yi ko baƙin cikin tafiyan shi suke yi? Eh, baƙin cikin tafiyan shi suke yi. Suna mai dawo dawo, dan Allah dawo ka ci gaba. Ba haka ba ne? Idan ya yi aiki na gari kenan. Idan kuma bai yi abin da ya dace ba, bai yi abin da ya kai shi wajen ba, mutane duba agogo suke yi, wai saura awa nawa ya sauka. Ba haka ba ne? Saura wata nawa ya sauka, saura kwana nawa ya sauka, mun ƙosa ma ya sauka ya ƙara gaba, wata sabuwa ta zo. Ba haka ba ne? To ya ku bayan Allah, zan ɗora mu akan wani hadisi ƙwaya ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana, ya ja kunnenmu, saboda yanzu kaka ce ake cikinta ta siyasa. Kowa yana tallata ɗan takaransa, haka ne ko ba haka ba? 'Yan siyasa suna tallata ɗan takaransu, malamai suna tallata 'yan takaransu, 'yan fim suna tallata ɗan takaransu, 'yan daudu suna tallata ɗan takaransu, karuwai suna tallata ɗan takaransu, kowa yana tallata ɗan takaransa, haka ne ko ba haka ba? Mu ja mu kanmu kunne. Idan za ka yi tallan ɗan takaranka, kafin kawo hadisin bari in kawo maganar. Idan za ka yi tallan ɗan takaranka, don Allah kakka alaƙanta shi da addini, dan ba addini zai zo yi ba. Sallan juma'a za su zo su ba mu, wankan gawa za su koya mana, rabon gado za su yi. Kar ka haɗa shi da addini. Kar ka zo ka ce mana ya gina masallaci, ya gina makabarta, ba ruwanmu da wannan. Mu in ya hau ba masallaci muke so ya gina mana ba. Me muke so ya mana? Ya mana titi. Ba magana strike. Me muke buƙata ya mana? Ya kawo mana tsaro a Najeriya. Me muke buƙata a mana? A wadata mu da ruwan sha. Me muke buƙata? A buɗe mana boda, a shigo mana da abinci mu siya da kuɗin mu. Ba haka muke buƙata ba? Masallaci muke so ya gina mana? To kar ka zo ka yaudare mu don Allah. Ka zo ka ce ai wane musulmi ne, ai yana son musulunci, ai ya kai wasu aikin haji, ai ya kai wasu umara. Duk wannan ba ta shafe mu ba. Ba shi muke nema a wurin shugaba ba. Me muke so ya mana? Da 'yan Najeriya da musulmi da Kirista kowa ya ji daɗi. Ba haka ba ne? Yanzu ka zaɓi musulmi, sai ya zo ya kyautata wa musulmai, sai ya shannaka ma kiristoci, ya yi abin da ake so? Ya yi abin da ake so? Bai yi zalunci ba? Shi zalunci ko arne ka zalunta, Allah ba zai ƙyale ka ba. Wallahi ko dabba ka cuta, Allah ba zai ƙyale ka ba. Balantana mutum ɗan uwanka arne wanda ba ɗan addininka ba, ka cuce shi, wallahi sai Allah ya shaƙo ka a gaban shi, kuma baka da amsar da zaka ba da. Saboda haka ka zo ka ce mana ya gina primary school a wuri kaza, ya yi titi a wuri kaza, ya yi kaza a wuri kaza, shi ne za ka tallata mana. Ko ka ce ɗan jam'iyya kaza ne, jam'iyyan shi jam'iyyar kaza kaza kaza, ka tallata mana shi da jam'iyyarsa, ba da addini ba. Don duka 'yan takarar naka da kake so ka tallata mana ba mai cikakkiyar addini, ba wanda ƙila zai kawo maka izu biyu lafiyayya daga amma zuwa nasi ba a mai gyara ko ɗaya ba. Ba haka ba ne? To ka zo ka ce mana wai wani musulmi ne, a haɗa sabe shi dan musulmi ne, a'a, yi mana tallan shi ka ce ɗan PDP ne, kuma jam'iyyar PDP ta yi shekara 8 a baya, mun ga abin da ta yi, yi mana talla da wannan. Ina kawo wannan magana ne saboda hadisin da zan kawo. Akwai hadari wallahi. Ka zo ka ce mun Muslim Muslim ticket, yaudara ne wannan, yaudara ne wannan. Zan kawo ma hadisi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce qala Allah ta'ala. Wani irin hadisi kenan? Hadisul qudusi kenan fa. Hadisul qudusi hadisi ne wanda Allah yayi magana da kansa, ba wahayin alqur'ani ba. Allah yayi magana da kansa. Qala Allah ta'ala, in ji annabi. Hadisin ingantacce ne, kuma injiniyoyin hadisi sun ce hadisi ne ingantaccen hadisi. Yana cikin Bukhari, yana cikin Musnad na Ahmad. A cikin Bukhari ga lambar hadisin, za ka same shi hadisi na 2270. Still a cikin Bukharin za ka iya samun shi hadisi na 2227.
Hadisin da gangariya ne garau, Bukhari ya ruwaito shi a cikin hadisinsa, a cikin littafinsa ingantacce. Abu Huraira, wanda shine sahabin da ya fi kowane sahabi, shi ya ruwaito hadisin. Me manzon Allah ke cewa kenan? An rasulillahi anillah, yanda hadisin yake kenan, daga manzon Allah daga Allah. Saboda hadisin ba ƙura a tare da shi, babu ƙura. Manzon Allah yake cewa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce thalathatun, mutane guda uku, Allah sanya baka cikin su, Allah sa bana cikin su. Thalathatun, mutane guda uku, ana khasmuhum yawmal qiyamah, ni ne zan yi shari'a da su ranar tashin alkiyama. Yanzu a ce ka zo kotu, alkali shine ke shari'a da kai, ba waɗanda suka kawo ƙaranka ba, za ka sha kuwa? Alkali duk yanda zai ɗaure ka, wallahi sai ya ɗaure ka, ba haka bane? A ce kai da alkali yanzu kuke shari'a, wanda suka kawo ƙaran alkali ya ce ku koma gefe guda, ni da shi za mu yi shari'a, kai da alkali ku sa kafa wando ɗaya, ba matsala kuwa? To Allah ya ce mutane guda uku ni ne zan shari'a da su, ni zan jayayya da su, ni zan yi rigima da su a ranar tashin alkiyama. Ko a duniya Allah ya ce zai yi jayayya da kai, Allah ya ce zai yi rigima da kai, kai ka san ba za ka sha ba. Balantana a ranar tashin alkiyama, ranar da za ka zo haihuwar uwa, ranar da babu wani mai mulki sai Allah, ba wani mai mulki sai Allah. Saboda haka Allah ya ce mutane guda uku nan ni zan jayayya da su. Na farko Allah ya ce man a'ata bi thumma ghadara, wanda ya shiga alfarmata yayi yaudara, ya shiga alfarma Allah yayi yaudara, aka zo aka ce ku zaɓe shi don na Allah ne, sai kuma kuka zaɓe shi ɗin dan an ce muku na Allah ne, sai ya zo ya yaudara bai abin da aka zaɓe shi don shi ba. A ranar tashin alkiyama ba da ku zai yi shari'a ba, da Allah zai yi shari'a. An taimake shi ko an cuce shi wurin yi mai kamfe? Taimakon shi aka yi ko cutan shi aka yi? An cuce shi wallahi. Da ka yi shari'a da 'yan Najeriya da ka yi shari'a da Allah, wanda ya fi sauƙi? Ƙara kai shari'a da 'yan Najeriya. To wallahi ƙara a zo a ce ma ku zaɓe shi dan ɗan PDP ne, ku zaɓe shi dan APC ne, ya fi a ce ku zaɓe shi dan Muslim Muslim ticket ne. Ku kalli wannan hadisin da kyau, ba lokaci, na san insha Allah ta'ala wata ran za a samu lokaci sai a ƙara bayani akan wannan, saboda mutane muna cikin hatsari ƙwarai da gaske, muna cikin hatsari ƙwarai da gaske. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah kai mana zaɓi na ƙwarai, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Malam ya iso. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.